وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar 23 ga watan Zulhijja shekara 1447, wanda yake daidai da ranar 9 ga watan 6 2026. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 49, haka ne? Wannan darasi zai magana akan at-targhibu fi salati mutlaqan. At-targhibu fi salati mutlaqan, wannan zai magana akan kwadaitarwa game da sallah. So wannan duk waɗansu hadisai da suka shafi kwadaitarwa game da sallah, malam zai ɗebo su a sake babu ƙaidi. Wa fadlin ruku'i, kuma zai magana akan falalar ruku'u, a wasujud, da falalan sujada, wal khushu', da falalan natsuwa. Wato waɗannan kalmomi da muka ji an ambace su guda uku, ar-ruku'u, ruku'u dai da muka sani, idan mutum zai yi ruku'u kamar yadda ya zo cikin littafanmu na fiƙihu kamar su Iziya, Muqaddamatul Iziya, za ku ji mai Iziya ya magana akan yadda ake ruku'u. Ya ce idan mutum ya ruku'u, kada ya sunkuyar da kanshi can kamar zai dunguro ƙasa, kada kuma ya ɗaga kanshi kamar yana leƙe. A'a, ruku'u yadda wuyan mutum da bayan mutum za ta daidaita, ta yadda idan mutum ya yi ruku'u, idan da za a ɗauki lemu ko kwakwa a ɗaura a bayan shi, ba za ta gangare ta faɗi ba. Mutum ya yi ruku'u wanda bayan shi zai miƙe, ya ɗora hannun shi a kan gwiwoyin shi, ya yi ruku'u, ya yi tasbihi daidai abin da ya sawwaƙa na daga tasbihi da nau'ukan tasbihi waɗanda suka zo a hadisai ingantattu. Sai kuma as-sujudu, shi kuma sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna gaɓoɓin nan guda bakwai: hannun dama da hannun hagu, ko tafin dama da tafin hagu, sai gwiwar dama da gwiwar hagu, sai 'yan yatsun ƙafa na dama da na hagu. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna goshin shi da hancin shi haka. Ma'ana in mutum ya sujada, ya sanya goshin shi da hancin shi a ƙasa. Shi ma idan mutum ya wannan sujadan, ana buƙatar kada ya ɗaura cikin shi akan cinyar shi in ya sujada. Kada cikin mutum ya taɓa cinya ya dunƙule. A'a, idan mutum zai sujada, ya ɗaga cikin shi daga cinyar shi. Idan cikin sahu ne, ya yi abin da ya sawwaƙa, ma tayassara, tun da sahu ne. Idan kuma ba sahu ba ne, shi kaɗai ne, to ana so yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sujada, yana buɗe hannayen shi haka. Har sahabbai suka ce suna ganin hasken hammatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisin, har inda a ce ƙaramar dabba za ta iya zuwa ta wuce, to za ta iya wucewa ta ƙarƙashin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don kaga wanda ya sujada yayi haka, to ‘yar akuya dai za ta iya bi ta ƙarƙashin hannun. To wannan kaga duk suna siffanta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana matsayin shi na liman ko yana matsayin shi na mai yin sallah shi kaɗai. Amma idan kana sahu, idan kai haka, to na kusa da kai shi ma yayi haka, to yaya za a yi sallah? Ba za ta yiwu ba. In kowa zai haka da hannu, to za a shiga cikin juna kenan. To in mutum yana cikin jama'a ne, ana buƙatan ya zamo mai sauƙi, ana buƙatan ya zamo mai tausasawa, ya yi abin da ya sawwaƙa. Wani lokaci za ka ga daidai da zaman sallah ɗin ana yin abin da ya sawwaƙa ne. Domin abin da yake sunna, idan mutum ya zo zai zaman sallah, zai tawarruki ko?
Gayi nan kaman zaman da kai Alhaji, wannan zama ka gani, in mutum ya kafe ƙafafun shi ta dama ya zauna akan ɗuwawun shi na hagu, kaga yayi zaman tawarruki. To kaga idan sahu ya natsu, ba kowa zai iya samu yayi wannan zaman ba, sai dai a yi ma tayassara. Amma inda dama ana so mutum ya samu. Shi yasa ka gani daga cikin mustahabbai na sallah, zaka ga malamanmu na fiqihu irin su Ishmawi, su Iziya, suna cewa wa min fada'ilis salati alhai'atul masnuna, alhai'atul masnuna. Wa'annan hai'a na arkan wa'anda aka sunnanta su, to yana cikin mustahabbi mutum ya kiyaye su a cikin sallah, domin ana yin su ne gwargwadon iyawa. To wa'annan ibadoji ko wa'annan manyan rukunai na ruku'u, ana so lalle in mutum ya ruku'u din, ya yi ruku'u cikakke, idan ya sujada, ya yi sujada cikakken sujada, kuma ya samu khushu'i. Wato shi al-khushu' da al-itmi'inan da al-i'tidal, mun yi magana akan bambanci tsakanin al-i'tidal wal itmi'inan. Muka ce al-i'tidalu bainal arkani wal itmi'inanu fil arkani, shine ka'idan ko? Al-i'tidalu bainal arkan wal itmi'inan fil arkan. Idza raka'ta tatma'in, wa idza rafa'ta min ar-ruku'i ta'tadil bayna ar-ruku'i was-sujud. Shine al-i'tidalu bainal arkani wal itmi'inanu fil arkani. To ita kuma kalma ta al-khushu', al-khushu' ita kuma shine jikinka ya natsu. Ma'ana ba kana sallah kana sosa ƙeya, kana sallah kana taɓa kunne, kana sallah kana gyara gilashi, kana sallah kana gyara hula, kana sallah kana saɓa riga, kana wannan rashin khushu'i ne. Shi ma'ana al-khushu' ka natsu, shine al-khushu'. Banda soshe-soshe, banda zurkuɗe-zurkuɗe, banda taɓe-taɓe, shine al-khushu'. Gaɓoɓin jikinka sun samu khushu'i. Gaɓoɓin jikinka in sun samu khushu'i, to sai a ce wannan yana da khushu'i. Wayannan abubuwa guda uku dukkansu wajibai ne a cikin sallah. Rashin su kuma yana iya zama makaruhi, kuma yana iya zama mai ɓata sallah. Idan mutum ya rasa i'tidali, ya danganta, in rashin i'tidalin yayi yawa, yana iya rasa wannan sallan. Ma'ana yayi ruku'u, maimakon ya ɗago ya i'tidali daga ruku'un sai ya wuce sujada, kaga bai i'tidali ba, ya bar rukuni. Ko kuma yayi ruku'un bai natsu ba, yana yi ya tashi, ko subhanallahi bai ce ba, kwakwafan kuciya. To wannan ce yar faki ba yawa sai zunubi, ko ba ba yawa sai lada ba, a ita yar faki ba yawa sai zunubi kenan. To duka waɗannan abubuwa waɗanda suke wajibi ne mu kiyaye. Kuma ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan magana da muke ta yi akan sallah ita ce abin da ya rage mana a rayuwa. Wannan magana da muke ta yi kan sallah ita ce abin da ya rage mana. Kuna dai ganin halin da muke ciki, ko ina ka waiga tashin hankali ake yi, duk inda ka waiga. Waɗannan matsaloli na tashin hankali kun ji har ya shiga jihar Kwara, jahohi Ogun, Osun da sauransu ma. Najeriya duk ta ɗinke, can sace-sace, can ɗauke-ɗauke. Wannan abu da akwai tashin hankali. Ya zama wajibi mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, wannan wajibi ne. Wannan mu ɗan dakata a nan mu numfasa. Idan aka yi kiran sallah, kafin iƙama lokaci ne na karɓan addu'a. Cikin addu'o'in da za ka yi, kai wa Najeriya addu'a da sauran ƙasashen musulmi. Mu yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abubuwa suna neman su fi ƙarfinmu, amma ba su fi ƙarfin Allahn da ya halicce mu ba. Abubuwa suna neman su fi ƙarfinmu, amma ba su fi ƙarfin Allahn da ya halicce mu ba. Mun ji gaba ɗaya ba a wuce sati ɗaya ba, ɗaya daga cikin manya-manyan sojoji, janar ne, zai tafi Katsina, an ɗauke shi da shi da matar shi.
Har jiya na karanta a jarida, yau ma na karanta a jarida cewa masu kama mutanen suna cewa ba su saki matar shi ba saboda an turo sojoji, don haka suka ƙi sakinta don kada sojoji su ce su suka ƙwace ta. Har abin ya kai haka, ran mutum ya zama abin wasa. Mun ga ɗaya daga cikin jagorori na siyasa da addini, tsohon ciyaman ne a jam'iyyar APC kuma shugaba ne a ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mun ga shi ma tun ana nuna hoton shi ana negotiating kuɗin da za a biya na fansa, ɗazun nan nake karantawa an kashe shi. La'alla wasu daga cikin sun gani a social media ko? Shugaba ne daga cikin shugabannin ƙungiya kuma shugaba ne ma na jam'iyyar siyasa a Kebbi. An kashe shi kuma dattijo ni da na gani sai daga bana ya faɗi. Saboda dai wanda suka ga dattijan nan, kuna tsammanin bawan Allah nan bai wuce shekara 65 zuwa 70 ba? Wa ya gan shi cikin ku ya ɗaga hannu? Kun gani ko? Ba ku tsammanin ya haura 65 zuwa 70? To don Allah, banda neman fitina, banda neman fitina, don Allah, bawan Allah mai wa'annan shekaru, ko sauro bai kamata ka bari ya cije shi ba. Ko sauro bai kamata ka bari ya cije shi ba, inda imani. Ya ku ƴan uwa masu albarka, lalle mu yawaita addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Mu yawaita addu'a, mu faɗa wa Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Duk abin da yake zama barazana a gare mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin shi. Allah ya zaunar da mu lafiya. To wannan sallah da muke ta magana akan a kiyaye sallah, ruku'u ɗin nan a kiyaye, sujada ɗin nan a kiyaye da sauransu, to lalle mu ƙoƙari mu kiyaye ɗin. Lalle mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ibada yadda ya kamata. Hadisi na farko, عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. الطهور شطر الإيمان. Tsarki rabin imani ne. Domin wato a nan abin da ake nufi da imani, me ake nufi da imani a nan wurin? Mal muradu bil iman? At-tuhur shatrul iman. Ko me imani? Sallah ita ce imani. Saboda mene? Akwai aya a Qur'ani ko? Akwai aya a Qur'ani na Abdurrahman ne, zo ta nan. Da akwai aya a Qur'ani. A yi min afuwa. Na'am, kace ma'anan imani shine mene? Shine sallah. A ina ya zo a Qur'ani? Suratul Baqara ko? Allah ya ce mene? Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, ay wa ma kana Allahu liyudi'a salatakum. Al-iman bi ma'ana as-salah. Dan haka at-tahuru shatrul iman. Tsarki shine rabin imani, domin sallah in babu tsarki ai ba sallar. Walhamdulillah tamla'ul mizan. Alhamdulillah, wannan zikiri na alhamdulillah yana cika ma'auni. Mutum ya yawaita alhamdulillah. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani. Subhanallah da alhamdulillah suna cika, au tamla'u ba ma baina samai wal ardi. Was salatu nurun, sallah haske ce. In dai kana kiyaye sallah to kullum za a ganka da annuri, hasken musulunci. Was sadaqatu burhanun, sadaka da kake gani hujja ce, domin sadaka ita ce abin da ake gane mumini a bambancin shi da munafiki. Munafiki zai iya yin komai na ibada, A zahiri wanda ake gani, amma akwai abin da munafiki baya iyawa. Munafiki baya ba da kuɗin shi. Munafiki zai iya zuwa ya zo lokacin sallah ya shiga sahu, a ga ana sallah kamar yana yin sallah, alhali baya yi, tunda bai yi alola ba. Kawai don dai ana cikin jama'a ne za a yi sallah, zai ga cewa idan bai zo sallah ba za a gane cewa shi munafiki ne. Don haka sai ya zo sai ya shiga cikin sahu kamar yana sallah, amma baya yi. Munafiki da watan azumi zai iya cewa yana azumi, ashe ya ci abinci a gida. Munafiki in za a je aikin hajji zai iya siyan kujera don ya je ya business abin shi kawai. In ma ya ga dama ya ƙi zuwa tsayuwan Arfa, in fidiya ta kama shi ya ƙi biya, in aka ce ai hadaya ya cinye kuɗin. Wai mana. Amma wuri ɗaya ne wanda ake kama munafiki, ba da dukiya. Shi yasa Allah ya nuna haka a Suratul Munafiquna. Bayan duk an gama yin magana akan maganar munafikan, aya ta kusa da ƙarshe Allah ya ce: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin famene fa usalli," ko ila ajalin qaribin fa usalli, ila ajalin qaribin fa asumu, ila ajalin qaribin fa ahujju. Haka ne, ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Domin shi ne shi yasa Allah ya kawo wannan ayan a cikin Suratul Munafiqun, dan shi ne abin da ya gagare su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wasadaqatu burhanun", ita sadaka hujja ce akan cewa kai mumini ne. Shi yasa ya ce: "Fa asaddaqa wa akun minas salihina." Domin sadakan nan ita ce as-sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce a kan cewa kai salihin bawa ne. Wasabar diya'un, haƙuri da kake gani haske ne. In dai kai haƙuri to komai zai zamo labari. Yadda Bahaushe ke cewa wai duk abin da ya baka tsoro wata rana kuma zai baka tausayi. Wallahi haka rayuwar take. To kawai mutum ya yi haƙuri, idan ya kai hankali nesa komai mai wucewa ne. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Alqur'anin nan da kuke gani to fa ɗayan biyu ne: ko dai kai aiki da shi ya zama hujjarka, ko kuma ka ƙi yin aiki da shi ranar lahira ya zama hujja a kanka. Allah ya sa mu yi aiki da Qur'ani ya zama hujjanmu. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في الشتاء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita wata rana a lokacin hunturu, wal waraqu yatahafatu, lokacin bishiyoyi suna kakkaɓewa a ko'ina. Faƙala, sai ya ce: "Ya Aba Zar, ya kai Abu Zar." Qultu, na ce: "Labbaika ya Rasulallah." An fa akada bi gusnin min shajaratin, ko fa akada bi gusnin min shajaratin. Lokacin hunturu ne, bishiyoyi na kakkaɓa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani reshe na bishiya. Ƙala, ya ce, faja'ala dhalikal waraqu yatahafatu. Da Annabi ya ɗau reshen ya kaɗa, sai ga ganyen suna kakkaɓewa. Faƙala, ya ce: "Ya Aba Dhar, ya kai Abu Dhar." Qultu, na ce: "Labbaika ya Rasulallahi," na ce: "Labbaika ya Rasulallah." Ƙala, ya ce: "Innal abda almuslima la yusalli salata," lalle bawa musulmi yana yin sallah, yuridu biha wajha Allah, dan Allah, fatahafatu anhu dhunubuhu, sai zunuban shi su dinga kakkaɓewa, kama ya tahafatu hadal waraqu an hadhihi shajara, yadda ka san wannan ganye na kakkaɓa daga wannan bishiya, haka idan musulmi yayi sallah haka zunuban shi ke kakkaɓewa. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan. وعن معدان ابن أبي طلحة رضي الله عنه قال: لقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت. Na gamu da Sauban, bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ce, ina gani Malam Abdurrahman ba baƙo na shayin nan, ba shi shayin nan. Yawwa, a bar murfin. Yawwa, to ba shi shayin nan. Yawwa.
ما شاء الله. تشرب حتى أطمن، تشرب حتى أطمن يا شيخ. بسم الله، بسم الله. تمام. ايه رأيك في النكهة؟ النكهة أخبارها إيه؟ ممتازة يعني؟ Wannan ba irin larabcin ku ba ne, ba kwa gane irin wannan. Na'am, akid. Kaga yanzu inda cinikin Malam Abdulrahman ne da na sai da shi na ci kuɗin. Inda na cinikin ka ne da yanzu na sai da kai. Amin malam. To mu ci gaba. Qala ya ce laqitu Saubana maula Rasulillah. Na gamu da Sauban bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ka je wurin Malam Abdullahi, Malam Abdulrahman, ka je wurin Malam Abdullahi abin nan in akwai abin nan wurin su. Yace na gamu da Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fa qultu, nace akhbirni bi amalin a'maluhu yudkhilni Allahu bihi aljanna. Nace wa Sauban bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka bani labarin wani aiki da idan na aikata yudkhilni Allahu bihi aljanna, Allah zai sa na aljanna da wannan aiki. Aw qala qultu bi ahabbil a'mali ila Allah ta'ala, ka faɗa mun cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so. Fasakata, sai Sauban yayi shiru. Sauban ɗin nan kuma bararren bawan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Summa sa'altuhu, na sake tambayan shi, fasakata, yayi shiru. Summa sa'altuhu salisa, na sake tambayan shi na uku, fa qala, ya ce sa'altu an zalika Rasulullah. Yace kaga tambayan nan da kai mun na cewa wani aiki ne Allah ya fi so, to irin wannan tambayan ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bi kathrati sujudi, ka yawaita sujada, ma'ana ka yawaita sallar nafila, ka yawaita nafilfilu. Allahu akbar. Alaika bi kathrati sujudi, ka yawaita nafilfilu. To kaga wannan ba ma aiki da wannan hadisi. Allah ya shirye mu. Akwai sakaci akan nafila, akwai sakaci. Zaka ga mutum ne ya taho masallaci, sanda ka zo masallaci, kana zuwa masallaci ana ta kun taho da kai da abokinka, kuna tafi ko biyu, kuna zuwa masallaci sai ana ta da iƙama, sai ka ji mutane sun ce mun zo, mun zo a daidai. Amma tsakani da Allah kun zo a daidai kenan? Ha, ina fa zuwa a daidai? Kuna zuwa ana ta da iƙama wai mun zo a daidai. Wani irin daidai? Ai kun zo a daidai shine ku zo ku yi raka'a na nafilfilu kafin liman ya zo, to kun zo a daidai kenan. Amma idan ka zo bayan an tada iƙama sai ka ce astaghfirullah, Allah ka gafarta min, Allah kai kaɗai ka san laifin da ne maka da ban iya yin nafila ba kafin farilla. Wannan shine magana. Amma in ka yi ne a gida ba laifi. Kamar yanzu sallan azahar ana kiranta 12 da minti 40 da nawa ne ko da 50 da nawa? Da 40 da nawa? Da 35? Da 39 ko? Sallan azahar yau nawa ga wata? Watan musulunci yau 23 ga wata. Sallan azahar 12:39. To misali ka san 12:39 lokacin azahar yayi kenan. To tunda ka san lokacin azahar yayi 12:39, a gida kana iya yin nafilfilu dan lokacin an samu zawali. An gane? To kana iya yin nafilfilu. To zuwa ƙarfe 1 za a tada iƙama sai ka shigo masallaci. To tunda kai nafilan a gida, to nan ka zo a daidai. Amma ka taso daga dandali wurin hira an zo ana iƙama ka ce ka zo a daidai? To ka gani shine yawaita nafilfilu. Akwai annawafil almutlaqa, akwai annawafil almuqayyada. Annawafil almuqayyada shine kamar raka'atul fajr. Idan aka kira sallan asubahi kiran sallah na biyu, to nafila raka'a biyu kaɗai ake so ka yi, ba a so ka ƙara wani. Wannan muƙayyada ne. To irin waɗannan nawafil muƙayyada da aka ƙayyaje su sai ka bar su iyakansu. To.
To daga nan kuma akwai nawafil mutlaqa, shine zaka ji an ce cikin sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin tabi'i tabi'ina ko cikin malamai, ka ji an ce wani malami yayi nafila raka'a 100 da daddare, ko ka ji an ce tsakanin azahar da la'asar yayi nafila raka'a 100, ko ka ji an ce bayan sallar magariba yayi nafila raka'a kaza. Saboda shari'a bata haramta mana annawafil almutlaqa ba, ba wai cewa aka yi mun san rawatib su ne raka'a biyu kafin asuba, raka'a huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, 12 kenan, ko ba haka ba? Biyu kafin asuba, huɗu kafin azahar shida, biyu bayan azahar takwas, biyu bayan magariba 10, biyu bayan isha'i 12. To ba fa ana nufin wa'annan nafilfilu raka'a 12 wai su kaɗai za ka yi, kuma in ka yi wata banda wa'annan ka yi laifi ba. Kun taɓa jin wani ya ce haka? Kun taɓa jin wani malami ya ce banda raka'o'in nan guda 12 duk wanda ya wata nafila ya yi laifi? Kun taɓa jin wannan? Saboda akwai nawafil mutlaqa. Ka yi sallan azahar, ka yi raka'a biyu ɗin bayan azahar, madalla, shikenan ka sauke wannan na rawatib, sai ka koma gida ka samu kai nafila raka'a 100 kafin azahar in za ka iya. Kai kaga za ka iya, ba wanda ya sa ka, ba wanda ya lizimta maka. Kai sallar magariba ka koma gida kai ta nafilfilu, kai sallar isha'i hakan nan. Ana so dai mutum wani lokaci kawai ka zage ka ce zan ta yin nafilfilu don neman yardan Allah, ka yi iyakan yinka. To wannan abu ne wanda ake so, alaika bi kasratis sujudi, a yawaita nafilfilu. Fa innaka la tasjudu lillahi sajada, domin babu wata sujada da za ka yi don Allah illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ƙara ma daraja. Wa hatta biha anka khati'a, sai Allah ya kankare ma zunubi. Rawahu Muslim ko wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: ma min 'abdin yasjudu lillahi sajada, babu wani bawa da zai sujada don Allah illa kataballahu lahu biha hasana, sai Allah ya rubuta mai lada. Wa maha anhu biha sayyi'a, sai Allah ya kankare mai zunubi. Wa rafa'a lahu biha daraja, sai Allah ya ɗaga mai daraja. Fastaksiru min as-sujudi, ku yawaita nafilfilu. Rawahu Ibn Majah bi isnadin sahih. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusanci, lokacin da ka fi kusanci zuwa ga Allah Ubangijinka shine sanda ka sa goshinka a ƙasa. Fa aksiru du'a, ku yawaita addu'a cikin sujada. In addu'o'in naka suna da yawa sai ka rarraba, tunda ko raka'a biyu za ka yi ai akwai sujada huɗu kenan, ko raka'a uku ne akwai sujada shida, ko raka'a huɗu ne akwai sujada takwas, sai ka rarraba. Amma ba daidai ba ne kuma yadda wa'in suke yi, gaba ɗaya sai su tattara addu'o'in a sujadan ƙarshe. Sai ka ka zo kana bin liman sallah, an zo raka'an ƙarshe za a yi tahiya, an yi sujada, an ɗago, wani ya ƙi ɗagowa. Wani sai ka gani sai za a yi sallama sannan zai ɗago daga sujada, kuma bai samu tahiya ba. To ina amfanin haka? Ina amfanin haka? Ya saɓa wa liman, kuma ba a so a saɓa wa liman. To ana so dai mutum ya yawaita addu'a, in ya so ya rarraba su a cikin sallan duka ba laifi ba ne. Wa an Rabi'at bin Ka'ab radiyallahu anhu qala: kuntu akhdimu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam nahari. Allahu akbar. Ga wani sahabi dan baiwa mai wayo, ku tsaya ku ji wannan. Wani sahabi dan baiwa mai wayo, wannan sahabi na daɗe ina mamakin shi, saboda sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabin, wa ya sa ka? Barin aje larabcin a gefe na ɗan faɗa muku da Hausa don ku ɗan ji ɗanɗanon hadisin. Amin malam. Shi wannan sahabin yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Don haka idan dare ya yi, Sai ya zo ƙofar ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwanta, saboda in annabi na da wata buƙata sai a tashe shi. Ya sadaukar da rayuwar shi yana wa annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. To ya ce idan dare ya yi, in ya zo ɗakin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dinga ji annabi yana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka annabi zai ta yin tasbihi, ya yi ta yin tasbihi har ya ji ya bacci. To wannan bawan Allah idan annabi ya tayi zai kawo mai ruwa, zai mai hidima da dai sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga hidiman da wannan matashi yake yi, sai annabi ya kira shi ya ce mai, kai Rabi'a, ka tambaye ni wani abu ne maka. Allahu akbar. Wai to sai ka ji wani ya ce a bashi wa'yansu filaye a Millennium City, ko ba haka ba? Wani ya ce to yanzu abin da za a yi, tun da dai da akwai sahabbai da kake aikansu Yaman da Bahrain suna karɓo zakka, to ni ma a tura ni ofishin zakka, ko kuma ni kuma a neman min aiki a Pilgrim Board saboda in dinga zuwa aikin haji duk shekara. Wato za ka ji demand iri-iri ko? Annabi ya ce mai tambaye ni me kake so. Sai wannan sahabin ya yi shiru, sai ya ce ya Rasulallahi, ba ni dama na je ne tunani. Kaga hankali na ɗaya kenan. Sahabin ya tafi. Wato da ya tashi dawowa, annabi ya ce mai me kake so? Sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce ya Rasulallahi, so nake gobe ƙiyama na ga gani ga ka a aljanna. Ya manta da awakin da annabi ke rabawa, ya manta da raƙuman da annabi ke rabawa, ya manta annabi yana ɗaukan mutane ya sa su a ministry na zakka, ana karɓo kuɗi ana baka a salary da sauransu. Duk bai nemi komai ba a duniya, ya ce shi dai a lahira so yana so ya gan shi ga shi ga annabi. To annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sahabi ya burge shi, sai annabi ya ce ne man amaraka bi hadha? Annabi ya ce ne wa ya umurce ka da wannan, wa ya sa ka wannan tambayan da kai mun, wa ya sa ka? Domin abin da akwai ban mamaki. Man amaraka bi hadha, wa ya ce ka roƙe ni wannan? Wani mai babban hankalin ne haka? Ya ce ya Rasulallahi, ni ne na duba na gani, da na duba na gani sai na ga duk abin da na tambaye ka na duniyan nan ƙarewa zai, ya Rasulallah. Shi yasa kawai sai na tsallake duniyan na tafi lahira. Annabi ya ce shikenan ka samu, kai dai kawai ka yawaita nafila, ga ni ga ka a aljanna. Yasa wato sahabi ne wato wanda in ka ji dole ka ƙaunaci wannan sahabin saboda yadda ya wa annabi hidima. Kai yanzu ba annabi ba sallallahu alaihi wa sallama, ko da mahaifinka ne ka ji an ce ga wani mutum lokacin da mahaifinka yake da rai shi yake wa babanka wanki, shi yake mai kaza, shi yake mai kaza, yanzu kuma mahaifin naka ba shi, ba ka so wannan bawan Allah ba, ba ka mai da biki ba? To sun sahabbai tsakaninmu da su kenan sai wannan alkhairin. Shi yasa a cikin al'umman musulmai babu taɓaɓɓu irin 'yan shi'a, waɗanda su kuma ba su da waɗanda suka rena ƙurarsu irin sahabbai. Wannan rusa addini ne. Addinin nan alƙur'ani ma gaba ɗaya ta hanyar sahaban ya zo mana ai, inda ba su ba ƙur'ani. To bari mu koma cikin larabci mu ji. Ya ce kuntu akhdumun nabiyya ko? Bismillah. Ya ce na kasance ina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hidima nahari tsawon yini na. Fa idza kana lailu, in dare yayi, awaitu ila babi rasulillah, sai na tattara na tafi ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa bittu indahu, na kwana a wurin shi. Fala azalu asma'uhu yaqulu, da daddare sai in ji annabi yana ta subhanallah subhanallah subhana rabbi. Haka annabi ke cewa subhanallah subhanallah subhana rabbi. Haka annabi zai ta faɗa har ka gani yi bacci. Hatta amalla, ya ce har sai na ƙosa, au taglibani aini, ko kuwa idanuna ya rinjaye ni.
Kun san, bari in ɗan baku wani karatu nan wurin, na ga ya zama dole. Wato da akwai, bari in baku wani karatu. Mun yi baƙi yanzu haka, da akwai iyayena ne da kuke ganin su, Larabawan nan iyayena ne, daga Sudan suke, ƙannen mahaifina ne. To da akwai wani abu da su mutanen Sudan, la'alla duk Afirka babu wanda ya kai mutumin Sudan karamci. Kar ku ce ina yaban su dan a idanunsu, wannan abu ne wanda na sani. Wato saboda sun zo kuma sun halarci wannan majalisi na ɗansu, sai aka haɗo ti aka ajiye musu gabansu. To kaga bawan Allah nan, in za a haɗa mai ti kofi 100 zai ta baku ne. To yadda ake, idan ya baka sai ka ce ka gode, a'a kai wallahi ba za ka sha ba, sai ya sha. To haka ake, sai ka maida ne. Yana gani da kai nake cewa ne haka ake, ina koya ma ne hakan za ka yi, yana gani. Eh, to yi din sai ka aje ne a gaban shi, haka ake yi. Yawwa, haka ake, ba ana koya maka ba ne? Yawwa, in ba haka ba za a raina wayanka, za a ga baka da wayo, baka da kawaici. Shi yanzu in za ka kawo mai kofi 100 zai baka. Wato ya yi wani larabci, shi yasa na ce za mu sai da Malam Abdulrahman. Bari in faɗa muku tun da dai na ga ba ku da fahimta. Ku haƙuri, in ma kun jawo shi to. Wato da aka kawo mai ti ɗin, yana so, duk Balarabe in ya ga ti jikin shi har rawa yake. To da aka kawo mai ti, tin ya burge shi, sai ya bayar. Da ya bayar, shi kuma namu bai iya kawaici ba, ko ba zai sha ba, sai ya aje a gaban shi. A'a, sai ya ɗauka ce, a'a, a'a, la wallah, haka ake cewa, la wallah, la wallah, khalli, khalli, sai ka ce la wallah, sai ka aje mai. To shi zai ga cewa ya fita haƙƙinka, kai kuma ka karrama shi, to an zo daidai kenan. Ba haka ake ba? To sai aka yi haka. Da na gani sai na gane, sai na kira Abdurrahman, sai na cire lasifika, sai na ce a san yadda za a yi a ba baƙona ti ɗin shi. Baƙona ya ƙi karɓa, na ɗauki nawa, ni kuma nawa ka san special ne, na ɗauka na ce a bashi. To tun kafin ya sha ya faɗi wata magana, duk ba ku ji larabcin da ya yi ba. A'a, ba haka ya faɗa ba. A'a, ai ba ku san irin wannan larabcin ba ne, kan ma ku kwatanta. Cewa ya yi, na'am? A'a, ina ba wannan ba. Cewa ya yi da ya karɓa sai ya ce lalle ina da firasa. Abin da ya faɗa kenan, ba ku san ko me ya ce ba. Ya ce lalle kana da firasa. Me firasa da Hausa? Eh to, firasa ta ma fi hangen nesa ƙarfi. Da aka ce ittaqu firasatal mu'min, ko duk da yake ba hadisi ne ingantacce ba, amma ma'anan shi ingantacce ne. Ittaqu firasatal mu'min, domin ai Allah ya faɗa cewa inna fi dhalika laayatin lil mutawassimina. Ai firasa ce ai. To da na ce a kai mai nawa, tun kafin ya sha sai ya ce min amma kana da firasa, kai malamin nan kana da fahimta. Da ya sha ya ji daɗin tin, sai ya ƙara bashi, shi kuma sai ya ƙara ajewa a gaban shi. Bayan an bashi fa, an ce ya mayar, ya ba wani, kuma aka ƙara bashi, kuma ya ƙara. Ma'ana shi kuma yanzu inda zan ƙara kiran Abdurrahman in ce ƙara ne, wallahi yana karɓa zai ƙara bashi. In za su yi so 1000 zai ta bashi. To don Allah, wannan duk Hausan da zan yi don kar ku gane, sai da aka sa kuka gane.
Ai karatu ne ake. Ko a fara wani karatu ne.
Alhaji can yana ji na? Kana gane karatu? Wato lokacin da muka je Misira, bari mu ɗan shi ma karatu ne amma labari ne. Sanda muka je Misira ba mu san wannan ba. Ba mu san wannan ba. Misirawa da mutanen Sudan suna da halaye iri ɗaya. Domin da da Misira da Sudan ƙasa ɗaya ne. Sarkinsu ma ana cewa Maliku Misra wa Sudan, lokacin mulkin mulukiya kafin a ba Misira 'yancin kai a fara ainihin bayan zuwan Turawa. To lokacin duk sarkin Misira shi yake mulkan Misira da Sudan, ƙasa ɗaya ne. To Don haka za a ga halayensu iri ɗaya, irin abincinsu, yanayinsu ɗaya, karamcinsu da sauransu. To su ba Misrawa suna da wannan karamcin. To mu da muka je ba mu san cewa ba duk sanda aka ce maka karɓa ake nufin ka karɓa ɗin ba. Wani abin ana so ne a fita haƙƙinka, irin dai maganin ganin ido ɗin nan ana cewa mujamala, haka ake nufi. To mujamala ce, wani lokacin mu ba mu ganewa. Da abu da muka je, wato akwai wani cikin ɗalibai, amma yanzu malami ne, in ya ji labarin zai gane da shi nake, amma ban faɗi sunan shi ba, na san ko ba zai damu ba. Shikenan, da ya ji aka sauke su a gidan ɗalibai, sai ya ji yunwa, sai ya fito. To Misrawa suna da kushkuɗin nan ko arabiya da ake sandwich, za a yi sandwich ko na kibda ko na sugo ko na menene da sauransu. Ba ku san sugo ba ko? Ba ku ci daɗi ba. Ko sandwich har na full ma ana yi da su batatas da sauransu duka. Sai wannan ɗan Najeriya sai ya fito. Da ya fito wurin motan sai da abinci, ya zo ya ce gashi nan ya ga ana yanka biredi ana zuba nama, wani a yanka a zuba hanta, wani a yanka a zuba sandwich iri-iri. Ya zo ya ce a haɗa mai abinci, aka haɗa mai. Da ya ci ya ƙoshi ya hani an ya miƙe ya ce nawa ne? Sai mai motan sai da abinci ya ce a kalli kalli, bashi kawai, bashi kawai. Kawai mutumin ka ba sai ya wuce ba ya bari. A'a, to kai inda abincin na siyarwa ɗin bashi bashi ake yi, to ya fito ne dinga raba shi gwamnati ne? Ko gwamnati ma tana aikin banza ne? Ko gwamnati ba ta aikin banza? Ya ce mai bashi kawai, kalli kalli kawai, mutumin ka sai ya wuce. Yana wucewa da ya shiga cikin hostel sai ya je tarar da sauran ɗalibai baƙi. Sai ya ce ko kun gan kuna nan kuna zaune a banza, kuna baccin banza, ga Larabawa mutanen kirki suna raba abinci kyauta, ko kuna nan kuna bacci a banza. Shikenan kawai malam, ba yara duk sai suka taso suka yi layi kamar tururuwa ba sai wurin mai abinci. Ai suna zuwa mai abinci ya kalli mutumin shi da baƙi, yana zuwa kawai sai ya ce kai dakata, ina kuɗin abinci na? Don haka yanzu ba ta baƙi ake ba, ta yadda za a yi kwaci kan shi kenan ake ko. Shi yasa wato za ka ga dan karamci suna da karamci, amma ana haɗa abu biyu, ana haɗa karamci da kawaici. To in aka haɗa karamci da kawaici ko, to an fi zama lafiya. Shi wanda yake da shi ya nuna karamci, shi kuma wanda bai da shi ya nuna kawaici. To in aka samu wannan, za ga an zauna lafiya. Masu shi su nuna karamci, marasa shi su nuna kawaici. To don Allah ya za a samu rayuwa? An gane irin wannan? To saboda haka ku dinga kula. Duk sanda kuka ga an yi baki aka zo aka kawo abu, ku ƴan wurin ku ce a'a, kalli kalli, ku ce la wallahi wallahi sai ka ci. A yau haka ake yi. An gane ko? To Malam Abdullahi, kana ji na koma wani darasin daban ko? To shi ne ai.
Ɗan Zariya ne dole.
Au, ɗan Zariya ne, ɗan Zariya ne. To jama'a, a wannan shine duk dai karatu ne dai. Ai shi ma ko cikin raha duk ana isar da karatu ko. To Allah ya yi albarka gaba ɗaya, Allah ya yi albarka. Wato mutane ne masu Laraba wannan, wato abin da ke faruwa wani lokaci za ka ji mutanenmu sai su dinga cewa Larabawa ba sa son baƙaƙe. Wato shi ko da yaushe mutum almar'u aduwwu ma ya jahaluhu, abin da baka sani ba to kana kyaman wannan abin, kana ƙin shi. Amma idan ka san shi fa, sai ka ga ya zama masoyinka. So nawa ne mutanenmu suke zuwa su auro Larabawan kuma su zo da su ƙasanmu? Duk mu nan duk an ba mu mata Larabawa, Allah ne dai bai kaddara za mu auro su mu zo da su ba, amma akwai ƙauna da akwai yarda akwai sauransu. Kaga waɗanda ba su mu'amala da mutanen baƙaƙen mutane babu kamar mutanen Rasha da mutanen Asiya ta Gabas sosai, irin wuraren Japan, Korea, su waɗannan ba su san baƙaƙen mutane ba, da mutanen Rasha. Amma daga baya sai na gane ashe ba ƙyamanmu suke ba. Da na zauna da su, mun yi zama a hostel da ɗalibai daban-daban. Wata shekara ina zaune a wani unguwa ana ce mai Hayi Thamin.
To gidan da muke zaune nationalities guda uku, nationalities guda biyar ne a gidan. Ɗakuna uku ne. Ɗaki ɗaya da akwai 'yan ƙasar Philippines su biyu, kaga 'yan Far East ne. Ɗaki ɗaya da akwai ɗan Malaysia da ɗan Indonesia, su maƙwabta ne. Sai ni kuma ɗaki na ina zaune da ni da wani ɗan ƙasar Rasha, su kaga Turawa ne farare sosai. To muna zaune hakan nan, mun daɗe tare da su. To daga nan ne na ƙara kula da cewa ashe in baka san mutum ba ne kake ƙyaman shi. Wani lokaci za mu zauna har ƙarfe 2n dare muna tare a balcony haka, muna zaune a balcony. Ko ran da muna zaune sai na ce ina jin ƙishi, bari in shiga in ɗauko ruwa. Na ɗauko ruwa irin ruwa a roba haka, na zo na ɗauki ruwan nan na ɗaga kwal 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 na sha. Ina gamawa wannan ɗan Rashan ya ce ba ni ma zan sha, shi ma ya kafa. Kaga mu sai mu tsammanin kai baƙi ba za ka sha ruwa ba, bature ya ɗauka ya sha. Amma saboda kuna nesa da juna ne, inda kuna kusa da juna sai ka gane baya ƙyamanka. To da akwai yana cikin fa'ida na yawon duniya ko kuma tafiye-tafiye, za ka ga abubuwa da dama, tunaninka zai canza kuma za ka koyi mu'amala. Amma dai a kalman da nake so mu riƙe a rayuwa, da akwai karamci kuma da akwai kawaici. To in suka haɗu guda biyu, to za ka ga rayuwar da daɗi sosai. Allah ƙara mana sutura. To wani hadisi muke? Mun dawo wa an Rabi'a ko? To muna cikin hadisin, ya ce hatta subhanallah subhanallah subhana rabbi hatta amalla. Hakan nan Annabi zai ta subhanallah. Sahabin ya ce har ni dai na gaji, au taghlibani aini, ko kuma ainayya, idanuwa na su rinjaye ni, fa anamu, ne bacci. Fa qala yawman, ranan nan sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Rabi'a, ya Rabi'ata, ya kai Rabi'a, salni fa utika, tambaye ni na baka, me kake so tambaye ni a baka. Fa qultu, sai na ce anzurni hatta anzura. Ya ce ya Rasulallahi, a jira ni na duba. Wata zakkartu, sai Rabi'a ya ce ya tafi ya tsaya ya tunani, annad duniya faniya, duniya mai karewa ce, munqati'atun, mai yankewa ce. Fa qultu, nace ya Rasulullahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, as'aluka an tad'u Allah an yunajjiyani minan nari, ina roƙonka ka roƙa min Allah ya tseratar da ni daga wuta, wa yudkhilani aljanna, ya shigar da ni aljanna. A wata ruwayan as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka gani ga ka aljanna. Fasakata Rasulullah. Mutumin da ana jira ya zo ya ce a bashi awaki ko a bashi raƙuma ko a bashi kuɗi, sai ya zo kawai ya ce ni dai a roƙa Allah ya raba ni da wuta ya sa na aljanna. Duk talaucin da kake fama da shi, kai da ko ɗaki baka da shi, a ƙofar ɗaki yake kwana, amma kuma ka zo baka tambayi komai a duniya ba. Annabi ya shiru yana mamakin wannan matashi ɗan arziki. Sun maƙali, sannan Annabi ya ce man amaraka bi hadha, kai ko wannan matashi waye koya maka irin wannan maganan, waye ce kai min wannan tambayan? Qultu, na ce ma amarani bihi ahad, ni ba wanda ya sa ni, walakin ni, sai dai ni, alimtu, na san anna duniya munqati'atun, duniya mai yankewa ce, faniyatun, mai karewa. Wa anta min Allah bil makan alladhi anta minhu. Allahu akbar, kaji magana ta manya. Wa anta min Allah bil makan alladhi anta minhu, sallallahu alaihi wa sallam. Yace kuma kai kana da matsayi a wurin Allah, matsayin da kake da shi. Fa ahbabtu an tad'u Allah li, dan haka na so ka roƙa min Allah. Kala, ya ce inni fa'ilun, to zan yi. Allahu akbar. Fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka taimake ni akan kanka da yawan nafilfilu. Rawahu at-Tabarani fil Kabir min riwayat Ibn Ishaq wal lafz lahu, wa rawahu Muslim. A wata riwayan kuma Muslim ya ruwaita wa Abu Dawud mukhtasaran, a taƙaice. Wa lafz Muslimin, lafazin Muslim, qala kuntu abitu ma'a Rasulillah, ina kwana A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa'atihi bi wudu'ihi, in ya farka ni nake kawo mai ruwan alola, wa hajatihi, ne abubuwan da yake buƙata. Fa qala li, sai annabi ya ce ne, salni, roƙe ni abin da kake so. Wa qultu, nace, as'aluka murafaqataka fil janna. Yace to ina roƙon na kasance gani ga ka a aljanna. Ƙala, ya ce, a wa gaira zalika, banda wannan ba abin da zaka roƙe ni? Ina maganar rabon awaki da nake yi banda kai? Qultu, nace, huwa zaka, ni kawai aljanna nake so, awaki a ci gaba da ba mutane. Ƙala, ya ce, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujudi, to ka taimake ni a kanka da yawan nafilfilu. Wa an Abi Fatima radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi'amalin astaqimu alai. Allahu akbar. Yace ya Rasulullahi, ka bani labarin wani aiki wanda zan samu istiqama akan shi, in tsayu akai. Ka bani wani aiki wanda zan ce ya Rasulullahi ne ya bani wannan aikin, in tabbata akai ɗoɗar. Ka faɗa min wani abu. Kai, wa'annan sahabbai wallahi ‘yan gata ne. Kawai sai dai su je su ce annabi a ci ai min kaza. Allahu akbar. Shikenan. Ya Rasulullahi, yanzu ni a koya min wani aiki wanda zan riƙe shi ɗoɗar in ta yi kawai. To ni ko zan so na ga wannan sahabi, dan ko lalle zaka ga ibada. Dan in annabi ya ce su yi, wallahi in suka dinga yi sun dinga yi kenan. Yadda aka faɗa wurin sulhun Hudaybiya, mutumin da ya zo daga ɓangaren kafirai ya ce wallahi na ga sahabban annabi inda zai ce a shiga cikin Bahar Maliya da ƙafa a kutsa shi a shiga, wallahi za su shiga ko ruwa zai shanye su. To bare annabi ya ce ku dinga yin sallah, ga lada ga la'ada, sallan nan take da daɗi. A ce kuma annabi ya ce ka dinga yi, ya zama na kai wurin annabi ka karɓo sallar, ai ko za a ga sallah kuwa. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka faɗa min aikin astaqimu alaihi wa amaluhu, aikin da zan dinga yi. Qala alaika bis sujudi, ka lizimci sallah, kai tana filfilu, fa innaka la tasjudu lillahi sajada, duk sanda kai wa Allah sujada, illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ƙara ma daraja, wa hatta anha anka biha khati'a, sai Allah ya goge maka zunubi idan kai wa Allah sujada. Allah sa mun ji karatun nan. Allah sa yau idan mutum ya koma gida ya na filfilu fi sabilillahi. Kar ka ce sai ka kwanta ka tashi daga nan ka je kuma gajiya da ka kwasa da rana ka je ka abin nan, ka je ka kwanta sai ka ji kiran sallan ƙarshe. A'a, ai wato wani abu guda game da al'amarin nan, ‘yan uwa masu albarka. Idan ka ji alheri ko kar ka ce ba yanzu ba. Yanzu nan cikin ku da akwai waɗanda yanayin sana'ar shi la'alla yanzu ma ba gida zai je ba. Da akwai wanda la'alla a kasuwar shi ma zai tafi yanzu da daddare. Haka ne, saboda nan birni ne, wani ba zai rufe shago ba sai 12 dare. Kuma duka yanayi ne na kasuwanci. Wani ma hakan nan zai zo 12 daren yake neman abun. Don haka ba laifi ba ne don 'yan kasuwa sun buɗe shago har 12 dare, ba haramun suka yi ba. Don haka kowa da akwai yanayin sana'ar shi. To idan ka san yanayinka, to in an yi sallar isha'i ka gefe, ka ja gefe kai nafila raka'a biyu. Cewa ka ji hadisin annabi kuma ko so ɗaya ne ka yi aiki da shi, ka zama ahlul hadisi kenan akan wannan hadisin. Kowa ya san yanayin shi, wani unguwarsu da nisa, kafin ya koma unguwar tasu ma yanzu yadda muka ɗauki hadisan nan muka ji yadda sahabbai suke da yadda annabi ya ce a yi nafilfilun nan, duk muka ji abin ya shiga jikinmu. Wani yanzu daga nan zuwa unguwarsu ya sace, sut ya sace. Yanzu an caza shi, an yi pumping ɗin shi, ya bugu, ya bugu, ya bugu, ya cika da hadisi, ya cika da son sallah, ya ƙara jin yana son annabi, yana jin sahabbai, yana son sahabbai, ibada, sallah, duk ya gamsu. Kafin ya je gida, sut ya sace. Eh, amma ai ɗabi'a ne ta mutane ko? Ai ba wai abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne, ɗabi'anmu ne ai. To tun da ɗabi'anmu ne, da ka ji alkhairi ko, ka ɗan matsa gefe ka yi kafin ka sace.
Dan ga ɗabi'an mu ko za mu sace ɗin. Ni ma mai mu karatun ni ma zan sace. Eh na'am, haka ne, ɗabi'a ne na ɗan adam. Haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yake cewa a hadisin da ya yi a kan fatara ko likulli abidin shira wa likulli shiratin fatara, faman kana fataratuhu ila ta'a wa man kana fataratuhu ila ma'asiya. Shine hadisin Annabi ya ce duk wani mai ibada yana da lokacin da zai ji kaifin ibadan, yana jin da nishaɗi. Wani lokacin kuma wannan ibadar da kake ji sai ka ji kasala ta zo. Wai Annabi ya faɗa, ɗabi'an mu ne. Da haka wannan karatun da muka yi, kun ji muna ta kwaɗaitarwa kan nafilfilu ko nafila akwai muƙayyada, akwai mutlaƙa. In za ka iya nafila raka'a 100 mutlaƙa kai ta yi. To bayan duk ka ji wannan darajar nafila ɗin, in an yi isha'i ka tashi kai nafila malam. In kuma ka san gidanku ba nisa ko ba za ka daɗe ba ko gida za ka je, kana shiga gida ka samu kai nafila. Ka samu dai lalle wannan karatun da aka yi na nafilan nan kai ƙoƙari ka yi. Kuma abin da muka buɗe karatu da shi na wa Najeriya addu'a, to ita ma ka yi addu'a. Kowa ya je gida yi addu'a cewa lalle muna buƙatan Allah ya duba mana al'amuranmu, Allah ya duba mu fi salamatu wal afiya. Ina gani ya kamata mu tsaya nan. Rawahu Ibn Majah bi isnadin jayyid ko wa rawahu Ahmad mukhtasaran wa lafzuhu qala qala li nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam nan ne ya aba Fatima in aratta an talqani fa akthir sujuda. Annabi ya ce ya kai Abu Fatima, in dai kana so ka gamu da ni to ka yawaita nafilfilu. To sai mu tsaya nan insha Allah, in Allah ya kai mu sai mu tashi a darasi na 50. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Na'am malam. Na'am. Na'am.
Kwana ina nafila, amma sai yanzu kuma ka zuwa sallah.
Na'am, tambaya cewa wani lokaci mutum yakan tashi da daddare ya nafila, kuma ƙarshen ta sai kuma ya kasa zuwa asubahi. Irin wannan abin yana aukuwa saboda ɗan adam ajizi ne. To mutum sai ya ƙoƙari ya canza lokacin nafilan. Yanzu kaga da akwai manya-manyan sahabbai guda uku. Kaga da akwai Abubakar, kaga idan ka cire annabawa alaihimus salatu wassalam, babu mutumin da ya fi Abubakar daraja. Kaga ɗaya kenan. Da akwai Abu Huraira, kaga biyu kenan. Akwai Abu Zarr, kaga uku kenan. Wa'annan sahabban gaba ɗaya kowannensu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mun wasiya da abu uku. Daga cikin abubuwan da Annabi ya bar musu wasiya, ya ce kassi bacci sai sun yi wuturi. Da haka idan mutum ya ga yanayin jikin shi in ya kwanta in bai samu baccin awa 7 ba bai iya farkawa, to sai ya samu ya shafa'i da wuturi ya nafilfilin shi kafin ya bacci. Sai mutum daga ya je gida sai ya nafilfilin shi zuwa ƙarfe 10 ko 11 ya kwanta, sai ya tashi ya asuba lafiya lau. Wannan ma da yayi din, to haka Abubakar yake yi, kuma Abubakar ya fi mu. Haka Abu Huraira yake yi, haka Abu Zarr Gifari yake yi. Don haka duka wannan in mutum ya tsaya ya duba da ya makara asuba, to ya maza ya shafa'i da wuturi din shi tun kafin ya bacci. In kuma yadda muka ga dattawan mu suna yi a nan, daga an yi sallar isha'i su ja gefe su shafa'i da wuturi, shi ma yana da kyau. Kai matashin da kake gani kai wannan sallar tsofaffi ne, in ka je gida ka yi, ƙarya ne ba ka yi. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.